Kai, waye nan?
Salamu alaikum.
Kai!
Allah sarki, na ana samun kuɗi haka kana zuwa kana zama kana irga ba ka ba mu nan ba.
Kin fara ƙwace ne?
Allah ka daga tam nan.
Tsaya, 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 tsaya.
To ka ba mu nan
Kwantar da hankalinka, kwantar da hankalinka. Ba dai kuɗi kana so ba, kuɗi kana so.
Eh, a ina kana samu su haka dala?
Kar ka damu. Ina ɗan gwari?
Gana nan.
Ina gidan Alhaji Sabo da ake ginawa? Ina sabon layi da ka sani?
Na sani.
Sabon anguwa.
Na sani sosai.
Ka san wani akwai wani gidan Alhaji da ake aiki a gidan.
Eh.
Ka dai gane gidan.
Na gane sosai.
To a can lokacin da na zo wucewa sai na ga Alhaji, wato asalin mai gidan kenan. Shi ya zo da mota, da na ga motar nan ne tunanin dama tabbacin za a samu kuɗi. To a gidan nan na samu kuɗi. Amma kai taka tsantsan saboda ni ma da ƙyar na sha. Yawwa. Baka san wani abin mamaki ba.
Ina jin ka.
Bayan na ɗauko kuɗin nan, kawai sai na taka marfin kwano. Sai aka ce waye nan? Sai na ce miyau.
Shi ne ka samu ka tsere.
Shi ne na samu na tsere na zo da wa'innan kuɗin.
To Ya kamata mu ma ka san mu wani abu saboda kamun lokacin mu ma mu je mu samu namu.
Eh, to amma dai, amma ka san yadda za a yi? Na ji kamar ina jin motsi a bayan.
Wasu ne.
Wasu mutane.
Allah. To ka mu je bayan mu na sai mu daga. Ka tashi da Allah mu je bayan mu daga. Ka zo nan.
Wato Malam Muktar, tsakani da Allah Alhaji ya ajiye kuɗi amma an neme su an rasa, an ɗauke su ba a san inda suka shiga ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kuɗin 'yan aikin aka sace, Alhaji?
To, Malam Mustapha, ka ji dai abin da ake faruwa.
To wallahi target kawai ya kamata a yi.
Salamu alaikum.
Target za a yi, Alhaji.
Alhaji, sannun ku dai, ka ce kuna nan. Ai Alhaji na zagaya aiki na ga yana kyau. Allah kuwa. Dan na zagaya nan wuri da gaba ɗaya kaf wala aiki yayi kyau sosai. Allah kuwa mun mori 'yan aiki.
Kada Allah ka dala kuma shi wani gama hukuncin banza ne. Mai gadi ya je baccin banza kawai.
Alhaji, to me ya faru? Ya aka yi?
Allah ji kwancin nan. Kai, waye nan?
Mu ma mage ne.